Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 24 cikin watan Yuli shekara 2022. Visa zuwa sama, visa zuwa sama, inda aka ba mu karatu na daga Zabura Sura 24 aya 3 zuwa 5. Zabura Sura 24 aya 3 zuwa 5. Wane ne zai haura zuwa dutsen Ubangiji? Wa zai tsaya a wurinsa mai tsarki? Wanda yake da tsarkakken hannuwa da zuciya mai tsarki, wanda bai ɗaukaka ransa zuwa ga banza ba, bai kuwa rantse da yaudara ba, zai sami albarka daga wurin Ubangiji, adalci kuma daga wurin Allah mai cetonsa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Matiyu Sura 5 aya 8. Matiyu Sura 5 aya 8. Masu albarka ne masu tsarkin zuciya, gama za su ga Allah. Matiyu Sura 5 aya 8. Matiyu Sura 5 aya 8. Masu albarka ne masu tsarkin zuciya, gama za su ga Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Visa zuwa sama, visa zuwa sama. Kaunataccen Ubangiji, idan ana maganan visa, visa wato takarda ne na izinin shigan kasa. Mun san cewa passport ana kiranta takardar shaida cewa mutum ɗan kasa ne, amma kuma ana bukatan visa a wasu ƙasashe domin shigar wannan kasa. Daga ayar haɗa cewarmu na yau, wanda muka ga a Matiyu Sura 5 aya 8, Matiyu Sura 5 aya 8 ya ce masu albarka ne masu tsarkin zuciya, gama za su ga Allah. Za mu ga cewa kai tsaye cewa visa na zuwa sama zuciya mai tsarki ne. Kaunataccen Ubangiji, yanayin zuciyarku yana ka'ide ko za a je sama ko babu. Wannan haka ne saboda maganganunku da ayyukanku za su kasance bisa yanayin zuciyarku. Idan muka dubi littafin Matiyu Sura 12 aya 34, Matiyu Sura 12 aya 34 ya ce, "Ya ku tsararrakin macizai," wato tsara daban-daban kenan, tsararrakin macizai, ta yaya ku miyagu za ku iya faɗin nagarta? Domin daga cikin yalwar zuciya ne baki yake yin magana. Wato yaya mutum da mugu ne zai iya yana faɗan abin da yake na nagarta, wato mai kyau? Bari Ubangiji Allah ya ba da bayani, amin. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu idan muka dubi Matiyu Sura 5 aya 28, Matiyu Sura 5 aya 28 ya ce, idan ka kalli mace don ka yi sha'awarta, wato ka kalli mace kana sha'awarta, to ka riga ka yi zina. Haka kuma abin yake ga mace, wato idan mace ma ta ga miji ta kalle shi ta yi sha'awarsa, to ta riga ta yi zina idan tana da aure. Mara aure kuma sai a ce an yi fasikanci. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. A cikin Leviticus Sura 17 aya 11, Leviticus Sura 17 aya 1 ta ce, ran dabba yana cikin jininta. Kaunataccen Ubangiji, zuciya ita ce gaɓoɓin da ke harba jini cikin jiki. Wannan yana nufin cewa zuciya ita ce wurin zamar rayuwa, wato kaunataccen Ubangiji, kowane abu mai rai, rai ɗin yana cikin jini ne. Don haka, zuciya ita ce wurin zaman rayuwa. Don haka a kiyaye zuciyar da ƙwazo, domin daga cikinta ne al'amuran rai ke fitowa. Idan muka dubi Karin Magana Sura 4 aya 23, Karin Magana Sura 4 aya 23, za mu ga hakan aka rubuta mana. Mu kiyaye zuciyarmu da ƙwazo, domin daga ita ne al'amuran rai suke fitowa. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da aka maye haifuwarku, wato an karɓi Yesu Kiristi, jininku yana canzawa. Yanzu kun fito daga layin jinin Allah kenan, wato kaunataccen Ubangiji, duk wanda ya karɓi Yesu Kiristi, to lalle wannan ya zama na Yesu, ya zama na Allah ta dalilin Yesu Kiristi.
Haka kuma yana nuna cewa an zama layi guda ɗaya da jinin Allah. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, saboda haka zuciyar ta zama sabo, wato duk wanda ya karɓi Yesu zuciyarsa za ta zama sabo tunda ya samu sabuwar jini na Ubangiji Allah. Shi yasa Korintiya ta biyu Sura 5 aya 17, Korintiya ta biyu Sura 5 aya 17 ta ce, sa'ad da aka maye haifuwarku yanzu kun zama sabon halitta. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu idan muka dubi Ezekiel Sura 36 aya 26, Ezekiel Sura 36 aya 26, Ubangiji ya ce ku sabuwar zuciya, da wannan sabuwar zuciyar yanzu kuna da sabuwar rayuwa da ke gudana a cikinku, wato rayuwar Kristi da kansa. Kaunataccen Ubangiji, a ƙarshe abin bayani shine duk wanda ya karɓi Yesu aka maye haifuwarsa ya samu sabon jini, ya samu sabon zuciya. Kuma duk waɗannan suna kasancewa ne a madadin rayuwar Yesu Kristi. Don haka aka ce kuna da sabuwar rayuwa da ke gudana cikinku, wato rayuwar Kristi. Bari Ubangiji Allah ya sa mu fahimci wannan mu more ta a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi littafin Yahaya ta fari Sura 3 aya 9. Yahaya ta fari Sura 3 aya 9 ta ce, dukan wanda aka haifa daga wurin Allah bai yin zunubi ba, gama zuriyarsa tana cikinsa, wato zuriyar Ubangiji tana cikin wanda aka maye haifuwarsa. Ba kuwa ya iya yin zunubi ba domin an haife shi daga wurin Allah ne. Kaunataccen Ubangiji, idan an haife ku daga wurin Allah, yanzu zuciyar tana jefa rayuwar Yesu cikin jikinku, don haka ba za a iya yin zunubi ba. Wannan shine dalilin da ya sa na yi mamakin koyarwa na masu wa'azi akan mafi girman alheri. Wato, da yawa akwai masu yin wa'azi su ce mafi girman alheri, waɗanda suka ce za ku iya zama cikin maye haifuwa kuma har yanzu ku ci gaba da yin zunubi. Idan har yanzu kuna ƙyale zunubi a rayuwarku, kada ku yaudari kanku, ba ku da rayuwar Kristi a cikinku. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Romawa akwai inda Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa ya tambaye mu, shin za mu ci gaba cikin zunubi domin akwai alheri ne, alherin ta haɓaka? Ya ce a'a, ba za a yi haka ba. Wato, ko da yake alheri na nan, amma wannan ba hujja ko dama ba ne na cin gaba cikin rayuwar zunubi. Duk wanda ya karɓi Ubangiji Yesu zai yi rayuwa tsarkake. Bari Ubangiji Allah ya bada ikon fahimta da yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, tsarkaka ba koyarwar tsohuwar alkawari ba ce, wato rayuwar tsarki tsarkaka ba koyarwar tsohuwar alkawali ba ce, babu, salon rayuwa ne da yanayin ‘ya'yan Allah ko a cikin tsohon alkawali ko babu. Wato wannan salon rayuwa ne, hanyar rayuwa ne. Idan muka lura jiya a cikin wannan ibada mun tattauna tsarki, kuma ba mu yi nuni ga wani littafin tsohon alkawali ba, wato dukan nasosi mun ebo su ne daga sabon alkawali. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine, wayansu za su ce, ai maganar zunubi bayan mutum ya karɓi Yesu, ai wannan labarin tsohon alkawali ne kaza kaza. A'a, da tsohon alkawali da sabon alkawali duk suna nuna mana cewa duk wanda ya karɓi Yesu ya zama na Ubangiji zai guji zunubi, zai yi kyaman zunubi, ba zai yi rayuwa ta zunubi ba. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, kada a bar kowa ya ruɗe ku da koyarwar ƙarya na alheri da take tare da zunubi. Wato a ce ai muddin mutum ya karɓi Yesu yana da alheri, haka ko ya yi zunubi ma Babu damuwa. A'a, kada mu yadda da wannan. Idan babu tsarki, to babu wani mutum da zai iya ganin Allah. Wannan an tabbatar mana da shi a cikin Ibraniya Sura 12 aya 14. Ibraniya Sura 12 aya 14 ya ce, ku bi salama da dukan mutane da kuma tsarki, ba wanda zai ga Ubangiji idan ba tare da shi ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, ya kuma sa mu zama masu biyayya ga kalmarsa a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga addu'a wanda tana cewa, Uba, ina roƙonka ka taimake ni in tsarkake zuciyata a kowane lokaci. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka ka taimake ni in tsarkake zuciyata a kowane lokaci. Bari Ubangiji Allah ya ba mu iko mu zama masu rayuwa tsarkaka a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki wanda ake yi cikin shekara gaba ɗaya, muna cin gaba da Zabura Sura 146 zuwa 150. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Zabura Sura 146 zuwa 150. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Mu mori wannan makon cikin alherin Ubangiji. Amin. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.
Ubangiji Allahnka, Yesu zai zo duniya, moya gobe. Shirya shirya hanyar saduwa da Ubangiji, Ubangiji Allahnka.